Daga nan zuwa inda rana take tafiyar kilomita 149 million kilometers ne. Da Hausa kilomita miliyan 149 in ka tashi daga nan in zaka je rana. To kuma wannan duniyar tamu, wannan ƙasar gaba ɗayanta, rana ɗin ta ninka ta sau miliyan 1,300,000. To ita ranar ƙarama ce daga cikin taurari da suke cikin buruj ɗin da aka faɗa, wanda aka gano akwai sama da biliyan 200. Wannan dukkansu in ka haɗa su suna cikin Milky Way galaxy ne. Galaxy galaxy ɗin su kuma sau biliyoyi ne. To ƙwaya ɗaya daga cikinsu ita ce Milky Way galaxy, ita ce wanda rana ɗaya ce kuma ƙarama a cikin guda biliyan 200. Su kuma galaxy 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 ɗin banda namu wanda Milky Way galaxy ce, su kuma akwai biliyoyin da su ba a san su ba, ba za a iya ƙirga su ba, sai dai a ce ta yiwu biliyoyi, ta yiwu kuma trillions. Dukkansu idan ka tara su, su ne galaxy system. Idan ka wuce galaxy system kafin a shiga universe. Wannan universe ɗin shine al'alam, to Allah shine rabbul alamin. Al'alam shine ƙwaya ɗaya, shine universe. To idan ka haɗa su duka kuma, saboda abin da ya sa na ce universe da duk galaxy system ɗin da bature ya iya ganowa a cikin wannan duniyar ne kafin ka je sama ta ɗaya ne. Dalili shine wannan ayar da muka karanta a gaba, Allah ya ce wa zayyana halin nazirin, mun ƙawata sama da taurarin da kuke gani. Haka ne? Sai Allah ce wa hafiznaha, mun kiyaye ta min kulli shaitanin rajim, daga kowane shaitan. Waɗannan kafiran ba shaidanu ba ne? Allah ce mun kiyaye ta, ba wani shaidan da ya isa ya zo. Yanzu akwai wanda shi bai je ba, sai ya sa tauraronsa sai ta hango masa sama, sai ta wuce saman, sai ya gano abin da yake wajen sama. Duk wannan abin da ka jin a cikin ƙasa da sama ta ɗaya ne. To Allah ya yi irin wannan guda bakwai. Kuma wannan tamun system ɗin al'alam ɗin ta wannan duniyar ƙasa ta ɗayan, idan ka jefa ta a cikin ta biyu, kamar zobe ne a cikin daji. Haka ta biyu take a cikin ta uku, haka take a ta huɗu, haka take har zuwa ta bakwai. A saman bakwai ɗin al'arshi, a saman bakwai ɗin aljannar Allah take. Ya gama sai kawo al'arshi, sai ya zama ita ce, sai ya zama shine rufin aljannan. Shi kuma Allah ya yi istiwa'i a saman al'arshin. Ya kake tsammani girman ubangijinka yake? Hankalinka zai iya kwatantawa? Yanzu wannan ya cancanta ɗan adam ya masa laifi? Yanzu ya halatta ɗan, yanzu wannan ya cancanta ya ce da shi ya ɗan adam, ya bawa na kai kaza, shi kuma ya ce ba zai yi ba? Shi yasa mu ba komai ba ne a cikin halittar Allah. Wannan ɗan ƙaramin misali ne na iya abin da kimiyya zuwa yau ta gane. Za su ci gaba da bincike kuma har su ƙare, wallahi ba za su gama gane halittar Allah ba. Shi yasa malamai suke cewa idan dai har da gaske an je duniyar wata, to a cikin nan sama, a cikin nan take, ba a wajen sama ba ne, saboda ba wanda ya isa ya je wajen sama. An ɗauki wanda ya fi kowa daraja a cikin halittun Allah, shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da goron gayyata daga wurin Allah ya ce a ɗauko shi zai gana da shi. Amma wallahi da aka je jikin sama, mala'iku ba su yadda sun buɗe ba sai da suka yi tambaya, suka ce waye? Ba su san shi ba ne. Amma saboda gadin sama da protocol ɗin da yake sama, wa hafiznaha, Allah ce mun kiyaye sama min kulli shaitanin rajim. Manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallama shine babban abokin faɗan shaitanin rajim, amma an zo da shi sama, mala'ika Jibrilu ya kwankwasa, ba su buɗe ba ne ya kwankwasa, sai da suka ce ai ba kai kaɗai ba ne, waye ɗayan? Ya ce Muhammad ne. Suka ce ana neman sa ne? Ya ce eh, an neme shi ne.
Aka faɗi appointment ɗin kafin suka buɗe sama ya shiga. Yanzu sai a buɗe wa arne ya je sama, ya je leƙo, wai je ganin. Ka gane cewa duk wasa ne kawai da tatsuniya. Shi yasa wasu sai su ɗauka an ce planets ɗin nan guda tara, sai su ɗauka wai sammai ne. To ya sama guda bakwai, planets kuma? Wai nan duka duk abubuwa ne da suke nan ƙarƙashin ƙasa. Mutane za su yi ta gama abubuwan su, su gama ƴan leƙe-leƙen su, su gano su, amma wallahi abin da yake jikin sama ba wanda ya isa ya gano shi sai Allah. Kuma Allah ce ko ransu ne suka mutu fa, in suka tashi zuwa sama sai an bugo su, ba za su dawo ba. Ballantana ka annama kharra min as-sama'i fatakhtafuhu at-tayr aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahih. Saboda haka ya ɗan uwa, wallahi mu ji tsoron Allah kuma mu girmama Allah. Duk wanda ya karanta wannan shi ya kamata a ce zai fi kowa imani da Allah. Walaqad ja'alna fi sama'i burujan. Haƙiƙa mun sanya a cikin sama, mun sanya mata taurari ko kuma masaukan taurarin. In ka ce masaukan taurari, sai ka iya cewa mai yawa Milky Way kenan.